Wa miqdaril azim. A jiya mun karanta harfin ya a cikin diwanin farko na Taisirar Wusuli ila Hadaratir Rasuli, wanda wannan harafin ya shine tsakiyar wannan diwanin na farko. Domin diwanin kashi-kashi ne, akwai Taisirul Wusuli, akwai Salwatu Shujuni, za ga daga sunan har guda shida. To wannan na farko Taisirul Wusuli, tsakiyarsa shine harafin ya da shi ce ya mamta Rasulallahi, wanda shi muka karanta jiya. Yau kuma za mu tashi harafin ka, kaf, wanda yake cewa kafani humumi. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turaqqina ila zikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Kafani humumi man kafa zulmata shirki wa baddada abdalan badalatu washakki.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
كفاني جميع الهم صرت محررا بفك رسول الله قلبي من الشرك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
إذا هل جيش الهم بدد شمله بنور يقين لا يريم فيا ملكي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
وأذكر بيتا قيل قبلي وإنه مقالي وهالي حالة الضيق والضنك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
إذا كانت الأقدار من مالك الملك فسيان عندي ما يسر وما يبكي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
ألا يا رسول الله يا خير مرسل سموت عن الأكوان فضلا من الملك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
رفعت إلى طه الأمين شكايتي ولم يلفظوا شكوى إليه فلم يشكي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
فقد كان يشكي للجمال وإنه لأشكى غزالا قد شكا كيفة الفتك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
وذنون قد أشكاه من بعد يوسف وآبائه درا من الفتك والحتك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
وحاصل هذا القول إنك رحمة من الله مولى الخلق في البر والفلك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Haka qadarihi wa miqdarihi azim. A Maulana Shehu Allah ya kara masa yadda ya ce,
آمين.
Wato man kafa zulmata shirki, wanda ya isan mana daga duhun nan na shirka. Shirka shine haɗa Allah da wani a cikin bauta. Akwai wanda suke haɗa Allah da wani, ma'ana suna bauta wa Allah suna bauta wa gumaka. In aka ce me yasa kuke bautar gumaka, su ce ma na abuduhumu illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ai su wannan gumakan tsani ne za su ja mu zuwa gurin Allah. Akwai wanda su kuma suna bauta wa gumakan ne zuriyan, ba ruwansu da Allah. Akwai masu bauta wa aljanu da shaidanu wanda har yanzu akwai su. Muna jin dai abin da ya faru kwanan nan na wani Bayahude wakilin shaidan, wani fitsararre tantiri wanda ya mutu tun 2019 ina jin.
Amma ce duk wani babba da ka gani a duniyan nan, in dai yana faɗa a ji, to ya je gidan wannan mutumin. Matsafi ne, in ka je gidan shi banda fasikanci da sabon Allah ba abin da ba a yi, ba abin da ake yi. Luwaɗi da ƙananan yara, fyaɗe wa ƙananan 'yan mata 'yan shekara 5, a kashe su, a dafa su, a yi farfesunsu a cinye saboda neman duniya. Wanda ana ta tonan asiri a wani littafi nasa wanda yake ɗauke da sunayen da hotuna har ma da videos da yake ɗauka a CCTV camera na dukkanin waɗanda suke hulɗa da shi, wanda wannan shugaban ƙasar na yanzu na Amerika yana cikin manya-manyan abokansa. Wanda waɗannan ya isa da a ce waɗannan mutane suna da kunya su daina mana maganar 'yancin ɗan adam ko 'yancin mata, saboda ba wanda yake take haƙƙin bil'adama. To shi wannan wakilin shaiɗan, to kaga wannan shi shirka ce yake ziryan, wanda ba ruwan shi da manzon Allah, ba ruwan shi da Allah. Kuma an ce yana daga cikin waɗanda suke addinin bautar shaiɗan, domin wannan addinin bautar shaiɗan har yanzu yana nan, akwai shi, akwai masu yi. Duk wanda yake son ya ɗaukaka a duniya, a san shi, ya kuɗi, ya tara followers, ya waye, ko mawaƙi ne, ko ɗan kasuwa ne, ko attajiri ne, ko basarake ne, ko wani shugaba ne, to in ya shiga wannan addini na bautar shaiɗan, to za ga yana samun abin da yake so. Sannan su kuma daga cikin sharaɗin bautar shaiɗan ɗin nan, ba za su hana ka naka addinin ba. Ka je kai ta sallah, kai ta azumi, duk abin da ka je kai ta yi, ba ruwansu. Amma dai in ka dawo kai musu wannan bautar shaiɗan ɗin, domin sun san wancan abin da kake bai da amfani, shi yasa ba ruwansu. Ka je kai ta yi, ka zo garin ku a cewa ai aka raba kallahu, domin an ce da malamai a cikin harkar, akwai sarakuna. Abin mamaki, an ce har ƙyallen Ka'aba aka samu a gidan shi, an je an kai mishi. Kai dai ka san baka isa aka kai ma ƙyallen Ka'aba ba sai da haɗin kan wa'annan sarakunan na Saudiya. To ba mu ce su suka kai ba, amma dai Allahu a'lam. Amma dai ko baka da hankali ka san akwai magana. To su ita shirka kala kala ce. To shine Shehu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce shi man kafa mata shirki, wanda ya kare mu, ya tare mu, ya isan mana daga dukkanin duhun nan na shirka, wa baddada abdalal badalati, sannan ya wargaza wato gwarazan nan na ɓanna, wa shakki, da yaɗa kokonto a cikin lamarin Allah. Wa kenan? Manzan Allah. To wanda ya wannan aiki ya ce to kafani humumi, ya isa min dukkan bakan ciki na. Da na tuna manzan Allah, to duk wani bakin ciki da ɓacin rai, damuwa sai ya yaye min. In na shiga damuwa, in na tuna annabi, damuwan nan babu ita, saboda annabi ya isa min dukkan wani bakin ciki, babu shi. Sannan shi ce kafani jami'al hammi, annabi ya isa min dukkanin bakin ciki. Sirtu muharraran, sai na zamo ‘yantaccen bawa. Da ina cikin mari, ina cikin ƙulli, ina cikin ƙuƙumi, ina cikin bauta. To annabi sai ya mai da ni bawa mai ‘yanci, bi fakki rasulullahi qalbi mina shirki, saboda annabi ya kwance zuciyata, ya raba ta da shirka. Amma abin mamaki, har yanzu a cikin musulmi akwai wanda sallarka, azuminka, binka da manzon Allah ba zai hana su jefe ka da kalmar shirka ba. Saboda me? Akwai waɗanda suke wakilta, wanda wani abin ba a san a faɗa saboda yanzu lokaci na neman haɗin kai. Amma dai muna roƙon Allah, waɗannan bayi Allah ya shirye da su. Domin ƙarshen lalacewa shine ka kalli ɗan uwanka musulmi ka jefe shi da shirka, ko ka ce mishi ɗan bid'a, ko ka ce mishi irin wannan miyagun kalmomin. Wannan zamanin manzon Allah ba san wannan abun ba. A zamanin manzon Allah hatta wannan sunan Ahlus sunna babu shi ba. Sai Imam Malik ne suka kirkire shi. Aka ce ga ayan Shi'a, Shi'atu Aliyin ko bayin Allah, ga kuma Ahlus sunna. In aka ce Ahlus sunna, kawai abin da ake nufi wanda suka yadda cewa bayan manzon Allah sayyidina Abubakar shine halifansa, bayan shi Sayyidina Umar, bayan shi Usman, bayan shi Aliyu. Wayanda kuma suka ce ba su yadda da wannan tsarin ba, su Sayyidina Ali kawai shine halifan manzon Allah a bayan manzon Allah, su ne Shi'atu Aliyin. Shine fa kadai bambancin Shi'a da sunna. Amma yau ka yadda da Allah, ka yadda da manzon Allah, ka yadda sayyidina Abubakar shine halifa, ka yadda da Sayyidina Umar, ka yadda da Sayyidina Usman, ka yadda da Sayyidina Aliyu, duka shar'i ne sunna ka cika. Amma a gurin waɗannan shakiyan sunanka mushriki, Ko ɗan bid'a, sai sun ƙaƙabo wani suna sun makale maka. Me yasa? Saboda idan ba su yi wannan ba, to aikin da Yahudawa suka ɗora su na raba kan musulmi bai cika ba. To amma mana addu'a Allah ya shirye su, Allah ya gane da su. Domin yanzu musulunci ya fara wani kururuwa wanda albarkar manzala nan gaba za ka ji da Shi'a da Sunna da Qur'aniyun kowa an haɗe an dunkule waje ɗaya an tunkari kafaran duniya. Allah ka nuna mana wannan rana.
Amin.
Shehu ya ce iza halla jaishul hami baddada shamlahu. Idan runduna ta baƙin ciki ta sauka a cikin zuciya, to manzon Allah sai ya wargaza wannan taron na wannan rundunar ta baƙin ciki da ta sauka a cikin zuciya. Da me yake tarwatsa ta? Binuri yaqinin, da haske na sakankancewa na imani na yadda da Allah, la yarimu, wanda baya gushewa. Idan hasken yaqini ya shiga zuciya albarkacin manzon Allah, to wannan harshen hasken baya gushewa. Fa ya mulki, ya mamakin wannan wato mulki irin na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk inda annabi ya shiga, to magana ta ƙare. Domin mulkin annabi ya fi mulkin Sulaimanu, ya fi mulkin kowa. Shi dai Sulaimanu yana mulki ne na duniya a zahiri, amma mulkin duniya da lahira kuma yana hannun manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shehu ya ce wa azkuru baitan, saboda adalci irin na Shehu Ibrahim, wani baiti zai faɗa, da ya ga dama ya faɗa bai faɗi wannan baitin da zan karanta yanzu ba, sai a ɗauka duk baitinsa ne kawai. Amma saboda adalci, wannan baitin wani bawan Allah ne da ake kira Amiru, shine ya yi shi. To amma Shehu sai ya ga wannan baitin ya yi daidai da tsarinsa, ya yi daidai da halinsa, ya yi daidai da yadda yake ciki. To dan kai ya faɗi baitin ka ɗauka shi ya ƙirƙire shi, sai ce wa azkuru baitan ƙila qabli, ina tuna wani baiti da aka faɗe shi tun kafin ni, amma wannan baitin wa innahu maqali, kai wannan ma magana ta ce ba, wa hali, kuma hali na haka yake, halatar diki, lokacin da nake cikin kunci wa ganki da takura. Wani baiti ne? Sai ce iza kanatil aqdaru min malikil mulki, idan kaddarori suka zo daga mamallakin mulki shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Kana cikin wadata sai Allah ya kawo talauci, daga waye?
Allah.
Daga Allah ne. Kana cikin lafiya sai Allah ya kawo rashin lafiya, daga waye?
Daga Allah.
Daga Allah ne. Kana cikin wato jin daɗi sai Allah ya kawo rashin jin daɗi, daga waye? Daga Allah ne. To shi ce to duk wani abin ya zo daga Allah, tunda dai Allah ne, to ma ya sirru abin da zai sa ni in farin ciki in ji daɗi, wa ma biki da abin da ke sa na yi kuka ne ta bakin ciki ina damuwa, to fa siyanu in duk ɗaya ne a wajena. To wannan shine cika sanin Allah. A rufe masana Allah su ba sa bakin ciki da duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukan musu. Domin duk abin da Allah ya saukan maka tunda ka san daga shi ne, to za ka ga wannan abin kuma shi kake so. Shi yasa za ka ga shi arifi masanin Allah da talauci da arziki duk ɗaya ne a wajen shi, da rashin lafiya da lafiya duk ɗaya ne a wajen shi, da wadata da talauci da yalwa da rashin yalwa da farin ciki da baƙin ciki, shi duk ɗaya ne kawai. Saboda kawai ya san daga Allah ne. To shi ne abin da wani yake, kuma haka ake so kowa ya kasance. Kada abu ya same ka dinga ce a ai wane ne, ai dama na ji wane yana harara taran nan, ai wane maye ne, ba a faɗa wannan. Ba ruwanka kawai da abin da ya same ka Allah, ba ruwanka da wane ya jefe ka, zai ta jifan mana, shi ma jifan ba Allah ne ya sa ya shi ba, in ya je wani Allah bai dafa zai same ka, to raba da shi kawai Allah ne, sai ka huta. Idza kanat al-aqdar min malikal mulki. Shehu sai wayo wayo sai ala ya rasulullah, Saurara ku ji ya manzan Allah, ina kira a gare ka, ya khaira mursalin, ya fiyayyen manzannin Allah mafi alkhairin su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana manzan Allah kirari, sai ce samauta anil akwani, ya manzan Allah ka ɗaukaka ga dukkan kasantattu. Fadalan min mulki, wannan falala ce daga Allah mamallaki, wanda shi ya fifita ka, shi ya ɗaukaka ka, shi ya kai ka ƙaba ƙausaini, shi ya kai ka duk inda ba a kaiwa. Warafa ana laka zikirka. In an ambaci Allah sai an ambaci manzan Allah. A masallaci Allah ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi me Ahadan.
Ahadan.
Allah ce masallatan Allah kada a kira kowane ɗaya a cikinsa. Sai kuma ka jira ne ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kuma gashi Allah ce ka ambaci kowa sai Allah. To kai baka da hankali. Eh, saboda shi Allah da manzon Allah ba a raba su.
Saboda haka sai ce Allah ya ɗaukaka manzon Allah, sai ce wa yasmu bikal maddahu, mai yawan yabo ma yana ɗaukaka da kai. Ma'ana saboda albarkacinka ya manzon Allah, mai yawan yabanka shi ma yana ɗaukaka fauka ƙurunihi, ya tsere wa dukkan sa'anninsa, ya fi su daraja a zahiri, ya fi su daraja a baɗini, saboda mai yawan yaban da yake wa manzon Allah. Da ni da kai mu ma in muka ɗauke ban manzon Allah muna yi da sharaɗin ko muna bin annabin. Domin kada ka ci za ka yaban manzon Allah amma kana saba wa annabi, to wannan yaban naka ka bar shi da Allah. A'a, kana yaban annabi kuma kana bin hanyar annabin sau da ƙafa. To in ka ɗauki wannan, to duk wani sa'an ka wallahi sai ka tsere masa. Saboda mutukar ka yabi annabi, to Allah sai ya ɗaga darajarka. Shehu ya ce walau kasrat a'malu, ko da ayyukansa sun taƙaita ƙillatan nuski da ƙarancin ibada. Shehu yana ishara ne akan karan kansa, shine almaddahu, mai yawan yaban annabi. To Allah ya ɗaga darajata, Allah ya sa kowa a duniya ya sani, Allah ya sa na zama wato gagara badau, duk da cewa ban da ayyuka masu yawa, ga ƙarancin ibada sai bacci. Wannan tawazu yake shi, bari Allah ƙara masa yadda. Shehu ya ce to rafa'atu ila bahal amini shikayati, na ɗaga kuka na da buƙatuna zuwa ɗahal amini. Kada ku manta a can na gaya muku a masallaci Allah ce ka a ambaci kowa sai wa? Sai shi. Sai kuma aka ji ana ambatan annabin a cikin masallacin. Wannan ya nuna maka cewa ambatan Allah da manzon Allah abu ɗaya ne. In ka ambaci Allah to annabi yana ciki, in ka ambaci manzon Allah annabi manzon Allah yana ciki. Ina fata ana ganewa. To sai Shehu ce to na ɗaga kuka na zuwa ɗahal amini. Abin da yake maka ishara shine na kama kafa da manzon Allah, kuka na na kai zuwa gare shi, shi kuma zai kai zuwa ga Allah. Allah shine mai biyan buƙata. Dan kaka ce a ai gashi nan ai yayi shirka, ai annabi yake roƙo, a to yayi maganin ka. Shi manzon Allah tsani ne zuwa ga Allah. Dan haka in ka kira manzon Allah to kamar ka miƙa lamarin ka zuwa ga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce walam yulfazu shakawa ilaihi falam yushki. Duk wani wanda yake ma'abocin kai kuka zuwa gare shi to ba a barin shi, ba a share masa kukansa ba. To ya manzon Allah, mu ma mun kawo kukan mu zuwa gare ka, ka yaye mana damuwan mu Allah saboda manzon Allah. To Shehu sai ya kawo wato wani samfur, sai ce faqad kana yushki lil jamali wa lil jamali wa innahu la ashka gazalan qarshaka khifatil fatki. Sai ce to ai ga raƙumi nan, shi ma ya kai kukan shi ga manzon Allah. Lokacin da wasu mutane za su yanka wani raƙumi, tsohon raƙumi, ya yi musu hidima, suka ɗora mashi kaya, za su je fatauci, ya kasa ɗagawa. Suka yi shawara to wannan raƙumin kawai a yanka shi a cinye. Wannan raƙumi da ya ji, mun san raƙumi Allah ya mashi baiwa, afa sai ya haukace, da wanda ya shigo sai ya make shi, sai da ya make mutum shida a gidan. Suka rasa yadda za su yi, suka tafi gurin manzo Allah. Ya Rasulullahi, raƙumin ya haukace, ba wanda ya isa ya shiga gidan, in ma kama shi za a yanka, ba wanda zai iya yanka shi. Annabi ce ku taho. Wanda shi manzo Allah rasulun ne ila sakalai ne ko? Da mutane da aljanu kai har dabbobi da annabi manzon Allah ne. Jama'atu hazal kaunin dari Muhammad. Kasantattu kakaf sun san manzon Allah, har duwatsu. Da haka annabi yana zuwa ya shiga inda raƙumin yake, ana cewa kakka shiga, kakka shiga, ina annabi kawai sai ina shiga raƙumin nan kawai sai gaida manzon Allah ya sunku ya kai goshi ƙasa. A nan ne wasu sahabbai suka ce ya Rasulullahi, to ga raƙumi yana maka sujada, amma ka bin mu dinga gaishe ka muna ma sujada mana. Sai annabi ce a'a, ba a min sujada, Allah kaɗai ake wa sujada. Sai annabi ce raƙumi me ya faru ne? Ya kai raƙumi? Inda ce na sai in ce ya kai shehi raƙumi. Me ya faru? Domin raƙumi ai shehi ne. A'a, raƙumi wasu yi manzan Allah, mai ladabi ga manzan Allah. Sai raƙumin ya buɗe baki ya ce ya manzan Allah, wa'annan bayi na Allah kakanninsu ne suka siyo ni tun ina matashi, na yi musu hidima, aka yi fatauci shekara da shekaru, sun mutu, iyayensu suka gaje ni sun mutu, yanzu sun gaje ni, sun ɗora min kaya na kasa ɗauka saboda tsufa, suka ce za su yanka ni, sai na ga ba su yi min adalci ba. Yace to yanzu me kake so a yi?
Raƙumi sai ya manzo Allah, tunda ka zo kuma ai sai yanda ka ce. In ka ce a yanka ni zan kwanta a yanka ni. Sai manzo Allah ya kalli wayannan mutane suka ce to kun ji abin da raƙumi ya faɗa yaya? Suka ce lallai abin da ya faɗa gaskiya ne. To yanzu ya za a yi? Suka ce ya Rasulullah, kai ma sai yanda ka ce. Yace to ni ina ganin wannan raƙumi ina neman masa alfuna, ku ƙyale shi kawai ci gaba da rayuwarsa har ta Allah ta kasance. Haka ko aka yi. To wannan raƙumin shine ya kawo kuka gurin manzon Allah, kuma annabi ya share masa hawaye. Mu ma an maka kai manzon Allah kukan mu zai share mana hawaye. Domin kawo kuka gurin manzon Allah ka share mana hawayen mu. Allah mana da marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Muna da damuwa, Allah ka yaye mana. Akwai da yawa daga cikin mu ana cikin talauci da rashin abinci da rashin kuɗi da damuwa. Allah ka yaye mana baki ɗaya. Baka sai na Rasulullahi. Sai ce wa innahu la ashqa gazalan. Sai ce to ai ga barewa ma ita ma ta kawo kuka gurin manzon Allah, ƙarshaka kifatul fatiki, ta ji tsoron a halakar da ita, ita ma ta kawo kuka gurin manzon Allah, kuma manzon Allah sallama ya cece ta lokacin da wani mai farauta ya dana tarko, wata barewa ta haihu akan dutse, ta bar ‘ya'yanta ta gangaro ƙasa tana neman abinci, sai ta faɗa wannan tarkon. Tana faɗawa sai manzon Allah ya zo wucewa, sai ta ce ya Rasulullah a cece ni. Annabi ya ji wannan barewa tana kiransa, ya zo ya kwance ta, ya ce me ya faru? Ya ce ina da ‘ya'ya akan dutsen nan, jarirai, ina son in je in ba su nono, gashi wani ya sa tarko na ya kama ni. Ya ce to in kika ba su za ki dawo? Ta ce ya Rasulullah zan dawo mana. Annabi ya kwance ta, ta hau dutse, ta ba ‘ya'yanta nono, ta dawo. Annabi zai ɗaure ta, sai ga mai tarko ya zo. Me yake faruwa? Sai ce kaji kaji ga abin da ya faru. Ta ce haka ne. Sai ce to ya manzan Allah, ai kuma sai abin da kace shi za a yi. Sai ce a ai taka ce, Allah ne ya baka,